Gaskiya ni dai na gaji, gaskiya na gaji. Tun kusan ɗazu na zo, ina so likita yi min magana, gaskiya ni dai na gaji. Sannu da zuwa kaka, mun sami fayil naki, ki haƙuri. Kin san likitan ne zai shigo, lokacin naki ne bai karasa ba. Zai zo daman sai ƙarfe 8, kuma yanzu ƙarfe 7 da minti 55 yanzu zai shigo, ki haƙuri, baya ƙara lokaci. Eh, kuma sai yanzu duba, gashi nan, to bar mai haƙuri. Oh, gashi nan ma ya shigo. Barka da zuwa likita, barka da zuwa. Matron, patient gare mu. Muna da aiki da yawa ne yau saboda ina dan sauri ne. Amma akwai wata mara lafiya da ta yi kira ni a wayata. Ko za ki tuna min sunanta saboda na dan manta ne? Da ta ce min kamar ta zo ta yi tambaya. Ki dan ce ta shigo sai na fara da ita saboda mu gama da su da wuri, kin ji? Na gode. To shi kenan, bara je turo maka ita. In sunanta Kaka, bara turo maka ita, daman ta ce ta dan gaji, tana da wani abu da za ta yi. So bara turo maka ita. Shi kenan likita. To shi kenan nurse, na gode. Sannu da zuwa, ga kujera nan, zauna. To shi kenan likita, na gode. Ko zan san menene ya kawo ki? A baya kamar kin kira ni domin mun tambaya. Wani yasa na ce miki ki karaso asibiti domin na baki amsar tambayar da kike mun. So yanzu ina jinki. Za ki min bayanin dukkan tambayoyin da ke da su. Kar ki ji tsoron komai. Kuma dukkan abin da ki faɗa mun sirri ne a tsakanin mu. Sannan babu wanda za a faɗawa, sannan kuma ba wani abu da zai fita daga cikin asibiti. Saboda ki kwantar da hankalinki. Ki tambaye ni dukkan abin da yake da tambaya kansa, zai miki bayanin sa. Ina sauraron ki. To shi kenan likita. A gaskiya ne tambaya na shine na kasance ina cikin damuwa ko da yaushe. Na samu matsala ne a jikin mamana na dama, wato na ce kamar nono na dama. So ya kasance akwai wani abu da ya fito min. So mutane sukan ce wai kari ne, ni ban san menene karin nan ba. Sannan wasu kan ce wai wannan wai kansa ne. Duk gaskiya abin yana damuna, kana ga duk na rame kullum, abin yana damuna na zuciya na. So shi yasa na ce bara na zuwa asibiti ko likita ya min bayani domin na fahimci menene wannan abu. Wai shin likita, ya za mu bambance wannan cututtuka? Saboda dukkan ko kuma mafi yawancin mata ba mu san wannan abu ba. Sannan kuma ana ƙara ɓata mana lokaci a lokutan da muke amfani da damar da muka samu na lokutan mu wajen duba intanet. To a wannan lokutan sai mu ta karance karance waɗanda za su ƙara tada tayar mana da hankula. A yi mana bayani likita, na gode.